Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Zainab Ibrahim Saulawa, yanzu wadda aka fi sani da Zainab's Art. An haife ni here in garin Katsina. I was born and raised here a Katsina. Na yi secondary school ɗina da primary school ɗina duka a nan Katsina. I did my primary school a Alhuda Primary School. Sai na yi secondary school ɗina a Alhuda Academy Comprehensive Secondary School. Sai na yi tertiary institution ɗina a Umaru Musa Yar'adua University, inda na karanta microbiology. Na yi graduating last year, yanzu ina service. I am a corper now. So history in yanda na fara art ɗina will begin from gaskiya tun ina secondary school zan ce, because I've always liked a ce irin zane haka, ƙananan zane, especially when I'm bored lokacin secondary school, irin bayan exercise books ɗina ina da irin drawings kala-kala, zan zana kaza, zan zana kaza. Ina son rubutu tun lokacin, irin calligraphy tun ban iya ba lokacin ina son rubuta sunana. I love writing my name. Duk inda na samu wuri zan rubuta Zainab, zan rubuta, ana kira na Ummita a gida, zan rubuta Zainab, zan rubuta Ummita duk inda na samu chance. But the story behind sanda na fara wannan art ɗin da nake yi, the art da nake yi shine calligraphy da wani art da ake kira mandala art. So it was during corona, sanda aka yi lockdown na corona, that's 2020. Lokacin ne zaman gida ya sa na fara irin research kan irin wannan abubuwan. Ina dubawa, ina gani kala-kala. I came across shi mandala art ɗin. Na yi research kan shi sosai, na ga me yake yi, me ake yi da shi and everything. Then I tried it for the first time, ya dai bani dai, I wasn't so satisfied. Then I tried again and tried again har sai da na ga dai yes, I'm pleased with abin da na yi. A duk wannan same year ne na yi calligraphy, na yi abubuwa daban-daban. Duk wannan lockdown dai da aka yi, I used it as an opportunity na yi browsing kan shi wannan art ɗin duk da nake so in ta yi. Ina yin DIY irin kala-kala haka, ina coming across ɗin shi a YouTube, saboda lokacin ana zaman gida, kallon YouTube was sosai ina yin shi. So DIY kala-kala, zan yi calligraphy, in yi DIY frame a gida haka lafiya lau, komai da komai haka na yi ta yi. But sanda na fara yin like making money out of my art was last year. Last year ne na yi, mama na give me, ta bani jari da zan fara. That was when na siya paint and canvas and everything da na fara amfani da su na fara art ɗina. Abubuwan da nake yi include calligraphy, especially Arabic calligraphy. Ina ɗan yin English calligraphy even though I'm not so good at it har yanzu. But ina yin Arabic calligraphy, ina yin wani art da ake kira mandala art, ina yin shi sosai. Sai kuma ina yin paintings, irin scenery paintings haka da ya za a ce paintings dai, irin paintings naka. So one of the biggest challenge da na yi, da nake facing ma, I'm still trying to overcome a business ina, shine rashin art supplies a Katsina. Katsinan nan ba a samun art supplies ɗin da mutum zai yi amfani da su for making his art. Saboda haka duk wani abu da nake amfani da shi, komai I have to get it from Kano, from Kaduna, especially Kano dai nan ne ma na fi siyan abubuwa na. So everything sai na siya daga Kano, kuma tun da ban daɗe da farawa ba, I don't have like large financial wannan ɗin da zan siya da yawa. So haka zan dinga siya bit by bit, bit by bit, and ina biyan kuɗin mota in ina da kuɗi. In ban da kuɗi, I'm always on status, please, who is coming from Katsina to who is coming from Kano to Katsina? That's how I'll be doing it. Haka kullum ni ce ina tasha, ni ce ina kaza. So that's one of the biggest challenges da nake facing a wannan business ɗin nawa. I can say one of the most rewarding abu da na yi from my art is participating a Katsina National Talent Hunt da aka yi. That participation a lot ya mun abu sosai a raina, because I felt like ni ma I'm an artist at that time, cewa har na kai zan iya participating a wannan competition ɗin da aka yi. Ba ma participation ɗin kaɗai ba, I was among the ones that were shortlisted, aka yi rewarding ɗinmu by the government. So that was one of the biggest things that happened to me. Gaskiya mostly yanda nake marketing business ɗina is through social media, especially Instagram, because Instagram ne zaka iya posting abu on your page and it will still be there. But what's unlike WhatsApp, shi idan kai posting it will just be for 24 hours, kuma sai wanda suke da contact ɗinka. But Instagram gaskiya mostly nan nake using ina marketing products ɗina.
sai Snapchat, but mostly dai Instagram, sai kuma referrals from family and friends. Alhamdulillah for that. My family and friends, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, haka har a zo wannan. My biggest inspiration, alhamdulillah, is Habiba Ahmad Rufai at Villa. Ita ce ta yi inspiring ɗina, ta yi pushing ɗina, ta yi encouraging ɗina to do all that I am doing right now. A wurinta ne na fara ganin mandala art da na yi research da na ce muku on lokacin corona. And she is the one da take pushing ɗina everything da nake yi. Ita ta fara bani canvas ɗina na farko, ita ta fara bani brush ɗina da paint ɗina na farko, ita ta fara bani su. Always tana jawo ni a jikinta, tana nuna min in yi kaza, in za ta yi abu she will say kaza. Hostel muka zauna tare, so whenever za ta yi abu za ta nuna min za ta yi. So she is my biggest inspiration gaskiya, and alhamdulillah, thank you, Aunty B. So I can say yes and I can say no at the same time, because wani zaka ga, let's say, baya da talent ɗin kwata-kwata, sai ya samu wani ya koya mishi ne. Wani kuma yana da talent ɗin, kawai all it takes for is for him a little guidance. Kamar ni zan iya cewa yes, na samu inspiration from Art Villa, but most of abubuwan da na yi ta through social media ne. Wani na koya a YouTube ne, wani na gani a Instagram an yi video ne, zan je in yi. So kaga mutum zai iya yi da kanshi in a ce in ya kalli videos ɗin zai iya koya. Kaga he doesn't need a teacher kenan ko a mentor. But wani zaka ga kwata-kwata ba zai iya ba, sai an samu ya shiga classes ya yi sannan ne. So the answer can be yes and it can be no at the same time. Abin da za a iya yi a improve like wannan artistic mind ɗin mutanen Katsina da suke son su yi, za a iya yin irin classes, a dinga yin classes kala-kala. Kamar yanzu Kano zaka ga at the same time wane da wane da wane suna yin classes, so you can have variety of abin da wanda kake so ka shiga. So mu nan za a iya a dinga yi, artists ɗinmu za su iya yin classes for wanda suke son su yi, ko kuma irin ma you can make it a little bit fun, a yi irin for fun fair haka, za a iya yin sip and paint haka, a koya ma mutum ko da bai iya ba, in ya zo a wurin like zai iya yi. Shawaran da zan ba mata ko artists masu tasowa shine sai sun yi haƙuri, sai sun jajirce. Just because na ce a Katsina ba a samun art supplies, it doesn't mean ka ce ba za ka yi ba ko ka haƙura ba za ka yi ba. Ka jajirce, ka sa a ranka cewa in dai kana son ka yi abun nan, insha Allahu za ka yi shi. Ka ɗauki addu'a ta zama abokin yinka, ta zama ko da yaushe kana cikin yin addu'a, that will help you succeed insha Allah. In dai ka riƙe addu'a, kamar ni yanzu ina addu'a kaina kuma ina addu'ar iyayena tana bina ko da yaushe. So idan mutum ya jajirce ya dage, insha Allahu ba abin da zai mishi wahala. Kada ka ya zama na wai dan a ce ke ba a samun abu a Katsina, it doesn't, kina son art amma dan ba a samun abu a Katsina ba za ki ba. No, ki samu ways kamar na kawowa daga Kano ɗin, za ki iya siya ko bit by bit ne. Alhamdulillah, Allah zai buɗe miki in kina addu'an ki, Allah zai buɗe miki har ki iya siyan shi da yawa, ki kawo ki ajiye, da duk sanda yake amfani za ki yi amfani da shi. To alhamdulillah, saboda wannan art ɗin nawa, da zan iya cewa I was living in a cocoon, ni kaɗai rayuwa na, daga ni sai siblings ɗina sai ko relatives ɗina. But yanzu alhamdulillah, interacting with customers ɗina because of this art ya sa ido na zan ce ya buɗe. Na haɗu da mutane daban-daban, na ga abubuwa daban-daban duk alhamdulillah through wannan art ɗin. To zan iya cewa gaskiya a ce yau gashi ko bana wuri, in aka ga abu kaza an san yes, Zainab ce ta zo kaza ko Zainab ce ta yi kaza. Wannan abun gaskiya it will be success to me because ana identifying ɗina ko bana wuri, ana gane cewa ga wani abu da na yi na aje ko da bana wurin. That will be success to me. Eh, gaskiya akwai. Akwai wata da ta ce tana so in mata painting peacock. Na ce mata gaskiya lokacin na fara ban daɗe da yi ba, so ina practicing abubuwa, and she said tana son shi within 2 days because wanda za ta ba mawa zai tafi ne. So that's how na yi, na ce mata ba zan iya ba dai at first, ta matsa zan iya, trying to encourage me cewa zan iya. Na ce to, I'll try it. Na zo da canvas ɗina da paint and brush, everything, trying to do it. Na yi, amma I wasn't pleased at all with it. Gashi na gaya muku daga Kano nake siyo kayana, and that canvas was the only one that I have. Gashi ta ce zai tafi in 2 days. Haka na kira supplier na, begging him to bring me another canvas the next day.
Ya aiko min shi tun da sassafe. Na samu na canja, yayi looking a little bit presentable, because what I painted, gaskiya, it wasn't peacock. Har yanzu in na tuna abin nan, in dai aka ce peacock, sai na tuno labarin abin nan, because what I painted gaskiya ba peacock ba. Gaskiya ko kaza ce ina ji. My name is Zainab Ibrahim Saulawa. Art ɗin da nake yi shine mandala art, wani art da ake kira mandala art. Ina yin paintings, ina yin calligraphy, especially Arabic calligraphy. Za a iya samu na Instagram or it's my handle Zainab's art, Zainab_art. Sai kuma phone number na is 081 33 80 74 71.